بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله، واذكر ربك إذا نسيت. Insha Allahu, ‘yan uwa, za mu ci gaba da waɗannan karatuttuka da muke dangane da abin da ya shafi ɗabi'ar ɗan adam. Bature ma da ya zo da yake tafiya da zamani ya ba shi matsayi. To sabida haka mu ma muna da shi a gargajiyance. Sannan kuma dangane da abubuwa da suke faruwa waɗanda mutane suna ta kiraye-kiraye a waya, wannan ba wani abu ba ne, ilimi ne. Wani ɗan uwa ya kira ni, shi mamakin shi yanda aka gano maluma bana za su dinga samun matsala isu-isu da magoya bayansu. To yanzu haka ya ce wani masallaci anguwarsu ma an cire limamin, ana ta rikici. To Allah shi kiyaye, ba wai mun faɗa don a san mun iya ba ne ba, a'a, abun haka ya zo a ilimi. Da haka manyan malaman nan su ta haƙuri da abin da zai faru, su dinga haɗiye fushinsu. Da yara su kuma su dinga haƙuri suna biyayya ga manyansu. Komai mai wucewa ne, rayuwar ma wata ran ƙarewa za ta yi. To saboda haka mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi ɗabi'a ɗan adam. Mun sa Isuhu, mun sa Rabi'atu. To a nan dai shi Isuhu ya tashi nari ne. Sannan Isuhu, ka buɗe kunnenka ka ji da kyau. Isuhu yana da harufa guda uku. Sannan yana da nari, mafiya ƙololuwar daraja shine alifi, nari kenan. Sannan yana da sinun, kuma yana da ha babba. To sabida haka Isuhu ya kasance, gaskiyar magana, ba kowa zai iya rayuwa da shi ba. Duka da mutum ne mai son ya nemi haƙƙinsa, mutum ne mai gaggawa, mutum ne wanda bai da kasala, mutum ne amma mai ra'ayoyuka cikin rai da yawa, ko ba kasafai kowanne mutum yake iya zama da shi ba. Ba kuma don a'a ba su iya zama da mutane ba, a'a, ba haka ba ne ba. Su dai da farko ko abu ma za ka samu da su ko za su samu a gurinka, ba su son delay. In za ka ba su kawai ka ba su, in ba za ka ba su ba su haƙura. Su ‘yan sharp sharp ne, abin da Bature yake cewa. To bayan wannan kuma a abubuwansu akwai sana'o'insu. Wannan a zamani na yanzu zai iya harkar da ta shafi kayan electronic, zai iya yin abin da ya shafi social media, zai iya yin abin da ya shafi hoto, zai iya yin abin da ya shafi zanen gida, zai iya yin abin da ya shafi, ba don babu kyau ba, zai iya siffanta tsuntsu irin waɗanda za ka ga masu kuɗi sukan saya su ajiye a falonsu ko? Saboda jin daɗi. To baka tuna Allah ka ji daɗi ba, sai ka ije wani gunki a gidanka, shi za ka tuna ka ji daɗi. ‘Yan uwana, mu dinga tadabburi. Yanzu akwai mutanen da da za a ce mala'iku Allah zai sauke su da halittar mutane ba don wahayi ya ƙare ba, su je gidajen da ba Ƙur'ani su ƙone. Tab! Allah ne kaɗai san iya gidajen da za a ƙone a iya alƙaryar nan kawai, ba ma a duniya ba. A fa gidajen musulmin fa. To sannan shi Isuhu mutum ne wanda yana da kau da kai kaɗan, yana da ɗan haƙuri kaɗan. Sannan kuma zai iya yin abin da ya shafi kayan irin wuta, irin su socket, irin su TV, irin su wani abu irin waɗannan da makamantansu. Sannan kuma a cikin ɗabi'unsa mutum ne wanda yake shi baya son a yi ta magana guda ɗaya. In Allah ya haɗa ka zama da shi, in ka san ba za ka ba shi abu ba, gaya masa gaskiya. Akwai ɗabi'ar da ita kuma in za ka ba ta abu, in baka yi ta yaudarar ta ta je ta dawo ta, to lokaci ɗaya in ka ba ta sai ta raina abun. Ko da ko laƙani ne. Ka ji ka je laƙanin ka can wurin shekara nawa kana neman shi, mutum ya zo shi lokaci ɗaya yake so ka gaya masa wannan laƙanin. Abu ne wanda ba zai yiwu ba. To wannan ɗabi'u suna da yawa, kan mu tafi kowanne muna ɗan taƙaitawa ne saboda a ɗan rage wa kowa aikinsa. Rabi'atu mutane ne masu haƙuri. Suna da kunya kuma suna da ɗan fara'a haka. Za ka ga suna ɗan yawan buɗe haƙoransu, suna da fara'a. Kuma suna da zurfin ciki, kuma suna da saurin yadda da mutane. Kuma mutane ne waɗanda wasu lokuta da yawa ba su karɓan uzuri a kan ɗabi'a. Ma'ana in kuka yi abu da su ka saɓa musu, za su iya saɓa maka. Amma mutane ne kuma waɗanda suna da wannan, wani lokaci suna da ɗan wauta kaɗan. Sannan kuma suna da magana ta raha. Kar ka ji masu sunan suna ɓallo ma magana kai tunanin a zuciyarsu haka ne. A'a, in sun zauna sukan fahimta ya kake, sai su ta ɗebo ma taɗi irin naka. Ka san akwai mutane masana ɗabi'a ɗan adam.
Da mutum ya ji sunanka dama ya san kawai ga abubuwan da kake so, he tama. Eh, to bayan wannan kuma sana'o'inta suna da yawa. Akwai gidan shanu, akwai gidan gona, akwai gidan kifi, akwai gidan tsuntsaye. In mutum zai iya ya dinga samun tsuntsaye yana ciyar da su don a zo a saya, kamar ƙasashen da suka ci gaba, wannan ma duka za ta ɗauka. Sannan za ta iya noma, za ta iya sa a yi noma. Za kai sana'o'inta suna da yawa da za ta iya yi, amma ita ma takaitawa za mu yi. To saboda haka sai mu duba mu ga idan muka haɗa su kuma gabaki ɗaya, muka zo muka haɗa haɗin su kuma sai ya ƙara ba mu abu mai kyau. To amma matsalan ya ba da uku ne, kaga anan kuma aure ba zai yiwu ba. Kafin a yi auren za a shiga tashin hankali. Idan Isuhu ya ce zai auri Rabi'atu, wato kafin a yi auren za a fuskanci ƙalubale da na ‘yan uwa da tashin hankali da husuma da yawan faɗa da rashin fahimta. Yayin da shi yake so ya nuna musu cewa shi mai abun yi ne, mai sana'a ne, yayin da su kuma suke ga ba zai yiwu su haɗa zuri'a ba da shi ko waɗannan da sauransu, irin waɗannan maganganun da sauransu. To duka yana zuwa a ɗabi'u. Akwai ɗabi'an da in ya zo aure uwa ce za ta doge, akwai ɗabi'ar da in ya zo uba ne zai doge, akwai ɗabi'ar da in ta zo ‘yan uwa ne za su doge, akwai ɗabi'ar da in ta zo ƙawa, ƙawa wannan da ka raina ita za ta hana ka ka auri mace. Eh, akwai ɗabi'ar da in ta zo yara ne za su hana a yi auren. Akwai ɗabi'ar da in ta zo kakanni ne za su doge. Duk wannan akwai a cikin ɗabi'a, ba mun rasa shi ba ne. Gudun kar a ce mana bokaye he muka ɓoye. To bari mu fito da shi saboda ka san akwai gaskiya, kuma mu kaɗan muka sani. Kamar a ce a cikin ka cika kofi da ruwa kaɗan tsomara farcenka, kaga shi wannan ɗan yatsan, shi kanshi kofin da ka dangwalo bai san me ka ɗauko ba, ballantana akwai manya-manya waɗannan, wallahi a kansu ba mu san komi ba. To sai da haka za mu dakata a nan akan wannan karatu na ɗabi'a, sai Allah ya kai mu kashi na gaba insha Allah.